Abin da zai kawo kenan, amma ba zai je ga inda suke ƙoƙarin karatu su mutanen birnin ya zo ya ce da ƙoƙari da wannan ba. Ko a buɗe wata makaranta a dinga zuwa makaranta a kowa da gurin tebur da mai shan da yake ba a kira.
Tun da Allah ya mana ƙarancin ilimi kuma ba ma son mu ringa yawan tambaya. Kenan yana da kyau kamar ku idan an je makabartar a dinga faɗakar da mu irin waɗannan abubuwa.
Eh, haka ne.
Saboda a kiyaye.
Eh, kaga shawari ta yi. Wai an zo an ce mun me yasa bana bana magana kan yan bangar siyasa. Na ce to ai matsalar ni sannan nake lakca a masallaci. Wa'anda nake gani jiya su nake kuma gani da gobe. To sana ke wannan su dan bangan fa wani ma bai ma zo masallacin ba fa. In ba can ƙungiyar sarki suke ta surutu ba. A nan ma suke gwada yan agaji su yan daba ne. Har a huɗu ba wai a ƙyale mutane ai me ake ta wurgi wuri gare. Ba na wurgi wuri gare. Ya mace misalin mutum yi wani iskanci a danke mutum mali je babban gona da ke ji da ta ce wa yan sanda sun cinye gonarsa. Ba yi ne iskancin dan ƙauye ba ne kenan? Ya ci ya ƙoshi ya iskanci. Dala idan damuna ta ke tsananin damuna ihun da kake ji a garin da kana ji shi. Ai ba za ka ji ba wallahi. Sai kaka mutum ya ci abinci ya ci ya ka ƙoshi sai ka ji ihu a gari ko ta ina. Ai ko bana haka. Shiru. Rai ma zana wani yaro ya tsandar ihu. Ba fara wuce da mangero ba kuma fara da shan tattasai ba. Ihu ai sai gaba ai sai mutum ya ci ya ƙoshi. Shi da aka ga duk wani an wannan bayanan karantuwa mani hadisin ga ya rubuta a lokacin. To amma waɗanda za su jin kuma mutanen ba kuma an ji ba amfani da abu. Kuma amma a hankali alamar da ana lokacin da ake za ka bari a haka ko ina barkatai. Ai mun dinga magana. Yanzu ba ga ana layi layi ba. Da ana haka? Allah ya kiyaye. To na ga wannan ko? Sai mai za sha.
Ai da sauran.
Kalakahu? Ai na yi wannan fa kaddara dace sun masabila. Ya sara. Sun ma ka karanta? To sun mai za sha'a an shara ko? Sun mai za sha an shara. Sannan sun mai za sha an shara. Sannan idan Allah ya ga dama kuma an sharahu sai ya tashi wannan dan adam da aka binne shi a makabarta. Lalbati dan tahi zuwa filin hisabi. Ko Allah ce ina na hannu Nuhu yil mauta. Wata wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya wa ma na bi mabqusina ko ai wai rayuwa ce ta duk wai kawai su mutu. Su yi rayuwar duniya su mutu amma ba za ta yi su ba. Ba su yi imani da Allah ba. Idan mutum ya imani da Allah, mutumin da aka halicce shi wannan ika a ce kuma ya kashe ka dawo da kai ya zama mai wahala kuma. Inna nahnu nuhyi wa numiit wa ilayna al-masir, haka Allah ya ce. To dole za ka mutu kuma za a tashe ka, kuma za shi an sharu Allah gida kuma sai Allah ya tashe ka kuma ka tashi a filin tashin alkiyama. Haka ne ko? Shi ne ran kiyama Ubangiji madaukai busa kawai za ji a mun karanta ko? Mutum yana bacci da an baka wani ka fi suri busa kawai za guda ɗaya a cikin ƙaho kawai kowa sai fasa ya kamar fisa mata man fitar ila masha Allah. Mutum zai farka, mutum da ya farka mai zai ce cikin yasin ko? Ya wailana wayyo Allah ya kai can mu man ba asana wa ya tashe mu min marqadina daga baccin mu. Ya ce azama ar-rahmanu, wannan shine alƙawari na Allah ar-rahman wa sadaqal mursalun, lalle ma'ana manzannin Allah sun yi gaskiya. In kana illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdaruna ko tsawa ɗaya ce kawai za a yi sai ga kowa a gaban Allah ga nan ya zo shiru ya kasa da kai, me yake jira sai inda ake da kai. Amma ka kwanta lafiya lokacin ka ji ka lafiya lo ga abinci ga lafiya ga komai, mutum zai dinga riki ya a gari. Amma da an jefa mutum wata lura kuma mutum sai ya natsu. To bale kwa ce ran kiyama bai zama jami'u ladina mu da ga ka gaban Allah ga mala'iki kirkiri kana gani mai mutum kuma zai yi. Kuma Allah ya ce yau duk abin da aka bari wala tuzlim nafsun shay'a wala tujzuna illa ma kuntum ta'malun, duk abin da kai yau shi za a maka. Faman ya'mal mithqala dharratin, faman ya'mal mithqala dharratin.